Angelina Jolie ta kira ƙasashen Musulmai jahilai kan rashin na'am da fim ɗinta mai suna Eternals.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci?
Fitacciyar jarumar fina-finan ƙasar Amurka ta Hollywood, Angelina Jolie, ta caccaki ƙasashen Musulmi da suka hana haska wani fim ɗinta da aka fitar a 'yan kwanakin nan.
Mu zage dan sai miyo karatu.
Kai mu je.
Ta kira ƙasashen Musulmai jahilai saboda sun hana haska fim ɗin nata na kamfanin Marvel saboda goyon bayan auren jinsi da aka nuna a cikin fim ɗin.
Ko taɓin taƙi.
Mai ilimi shi yake zama.
Fim ɗin, wanda ake nuna yadda mutane masu jinsi ɗaya suke sumbatar juna, an dakatar da haska shi a ƙasashen Musulmai da dama da suka haɗa da ƙasar Saudiyya, Qatar, Kuwait, Bahrain da kuma Oman.
Ba ka zama mai mulki in babu karatu. Ba ka
A kwanakin baya ne da wata hukumar tace fina-finai ta buƙaci kamfanin na Marvel da ya yanke wuraren da ake nuna irin abubuwan da ba su kamata ba a cikin fim ɗin. Sai dai kamfanin ya yi kunnen uwar shegu da wannan buƙata ta hukumar.
Na zama komi.
Wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana.
Kamar yadda labaran Hausa da NBC News suka rawaito, Angelina Jolie, wacce ta fito a matsayin Tina Abadi a cikin fim ɗin, ta fito ta tofa albarkacin bakinta kan lamarin a wata hira da aka yi da ita. Ta kira lamarin a matsayin marar daɗi, inda ta kuma kira ƙasashen da suka hana kallon fim ɗin a matsayin jahilai.
Amma hita duk wanda ya yi shi bai zamo ran.
A wani ɓangare kuma, Angelina Jolie ta yaba wa kamfanin na Marvels da ya ƙi yadda ya yanke wasu wurare a cikin fim ɗin.
Banza mu yi karatu.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
To shi dai auren jinsi haramun ne a duk ƙasashen Musulmai irin su Saudiyya, Kuwait, Qatar da sauransu. Hukumomin tace fina-finai na ƙasashen suna buƙatar a dinga yanke dukkan wurin da ke nuni da auren jinsi a cikin fim kafin su bari a haska shi a ƙasashensu.
Mi yaƙi jahilci a
Fim ɗin mai suna Eternals shine fim da kamfanin Marvel suka yi na farko da ke nuni da auren jinsi, inda ake nuno maza suna sumbatar junansu a ciki, ƙuru-ƙuru, ba kunya bare tsoron Allah.
Jahilci a ƙasar Hausa shi amma hita duk
Fim ɗin da ya samu fitowar manya-manyan jaruman Hollywood irin su Angelina Jolie, Salma Hayek, Kumail Nanjiani. Haka shi ma mawaƙi Harry Styles ya samu damar fitowa a cikin fim ɗin, inda ya fito a matsayin ɗan uwan Thanos.
Malaman ƙasar Arewa su a tushen.
Sai dai kuma wasu majiyoyin sun rawaito cewa akwai yiwuwar ba wai saboda sumbata da maza ke yi a cikin fim ɗin shine sanya aka hana haska fim ɗin a ƙasashen ba, inda suka ce an hana haska fim ɗin ne saboda kamfanin na Marvel ya saba yin fim da ke nuni da cin zarafin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
‘'Ya'yansu manuwata a Arewa abin takaici abin.
Tashar Kundin Shahara ta samu wannan labarin ne daga shafin hausaloaded.com.
Mu da ci gaba a cikin ƙasata sai mu